Juma'a, idan kafirai suka ga dama ba za a yi sallar Juma'a ba, ba za a yi ba. Ina masu kudinmu, ina lauyoyinmu, ina injiniyoyinmu, ina alƙalanmu, ina sarakunanmu, ina 'yan siyasanmu, ina kaza? Yushikul umamu an tada'a alaikum kama tada'a al-akalatu ila qas'atiha. Qala qa'ilun: amin qillatin nahnu yawma'idhin ya rasulullah? Qala: bal antum kathir, walakinnakum ghutha'un ka ghutha'is sayl. Kuna da yawa, kuna da yawa, sai dai kuma yawan naku yawan tsintsiya ce babu shara. Shine da yake annabi mai hikima ne, adibul qaw, ya kware da larabci, ya kware da jawabi, sai yayi jawabin da shine na nuna maka takaitacciyar fassara. Idan aka yi ruwan sama, ka tsaya ƙofar gidanka, kwatanin ƙofar gidanka, ka ga irin abubuwan da yake korawa. Sai annabi ya kwatanta mu da haka: ga mu da yawa, amma sai yadda makiya suka ga dama za mu rayu. Yanzu a mimbarin Ka'aba ba a isa a yi huɗu ba a ce Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara ba a mimbarin Ka'aba. Haka a mimbarin wa Nasara. Me yasa? Saboda khulafa'u fulanin wa fulan an-nasara, khulafa'u fulanin wa fulan al-yahud. Abokan suwana da suwana kiristoci ne da Yahudawa, da haka ba za a iya tsine musu albarka ba. Manzan Allah yana saura kwana 5 zai rasu, yana kwance, cewa yake: la'anatullahi ala al-yahudi wan nasara. Allah ya tsine wa Yahudu da Nasara. Ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid, sun mai da kaburbukan annabawansu masallatai. Aisha tace: yuhadhdhiru ma sana'u. Manzon Allah na tsoratar da al'ummar shi ne abin da suka yi dan kar su zo su yi mishi shi kuma. Dan haka ku fahimci wannan hadisi da kyau jama'a. Kuna da yawa, sai da yawan ba shi da amfani. Sai manzon Allah ya ƙarasa fassara da cewa: wala yanzi'anna Allahu min suduri aduwwikum almahabata minkum. Allah zai cire kwarjininku ne daga kirazan maƙiyanku. Yanzu arnan arewa, ba a magana arnan kudu ma, waɗanda lokacin ma ba a ɗaukan su ma suna da arnan arewa, hoton Sardauna in suka gani har yanzu sai gabansu ya faɗi, sun ga namiji. Hoton Sardaunan suka gani, wane da wane kuma gashi nan yana da rai a gabansu, amma ba da wani kwarjini.